Ne ta da hayaniya ba. Allah ya ce fa in qataluukum faqtuluhum. Duk inda ka jaye maganar ma fada, Allah ce sai sun taba ku sai ku rama. In sun yaƙe ku, ku yaƙe su. To kaji inda ake maganan cewa ina inda ake ma musulunci sharri shine lokacin da aka cuci musulmi zai rama sai a ce shine dan ta'adda. Faqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilukum me kafa, ku yaƙe mushrikai gaba ɗaya kamar yadda suka fara yaƙan ku gaba ɗaya. Yanzu tsakanin musulmin Falastinu da musulmin da Yahudan Isra'ila, wa ya fara takalan wani? Wa ya fara cutar da wani? Ba su ba ne, su suka fara. Fa in qataluukum faqtulu, ala yancin su muku kuma su. In ba su muku wafa kar ku yi ko? Shine amsa, kar ku yi, ku kame. Amma in su muku kurama, dan shi zai hana gobe a ƙara. Tsakanin Iran da Isra'ila, wa ya fara takalan wani? Isra'ila. Duniya kuwa ta shaida. To fa in qataluukum faqtuluhum, Allah ce in sun yaƙe ku kurama. Kai Allah ma tambayan manzo Allah ya ce ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli, sai ce me? Wa hum bada'ukum awwala marra. Allah ya ce wa manzo Allah ba za ku tashi ku yaƙi mutanen da suka karya alƙawarin zaman lafiya tsakaninku da su ba, alhali su suka fara a tunkaran fari. Allah ce tsoron su kuke? Me abin tsoro a jikin Amerika ko a jikin me abin tsoro a wajen su? Makami ne suna da shi, kuna da shi, to me kuke jira? Jirgin yaƙi ne suna da shi, kuna da shi, me kuke jira? Sojoji ne suna da shi, kuna da shi, ko sojojin ku mata ne? Allah ya ce kuma wa hum ba da ukum me ba kuka fara takalan su ba, su suka fara takalan ku. Wa hum ba da ukum awwal marra. 7 October sun ce wai Hamas su suka fara takalan su. Shekaru da yawa suna kai musu hari cikin azumi da babban sallah da karamar sallah. Ka'ida ne in babban sallah zo sai sun jefa bom sun kashe mutane. Ka je ka duba prison ɗin Isra'ila cike yake da Falastinawa, me suka yi musu? A zo har garin ka kama ka a ji a daure. Wa hum ba da ukun awa su suka fara. To in ba haka me kai ba Falastini cikin prison ɗin ƙasar Isra'ila? Asalin ma wajen tasuwaye Asqalan. Ka ji sunan mata Larabci ko? Tel Aviv, Tul Abib sunan Larabci ne. Kaga asali har yanzu sunayen ba su bace ba, ta Larabawa ne saboda ƙasar su ce. Ai tarihi ba ƙarya ba ne, ilimi ko ba ƙarya ba ne. Ka ce kai ka mallaki nukiliya, ka ce kai wani ya mallaka, me kake nufi? Kuma da ya mallakan bai ce zai yaƙe ka ba, shi dai ya yi mallaka ne don ya zama self defense wa kansa. Tunda kowa da ta mallaka ta zama self defense ne wa kansa, wa kanta. To sai ka ce kar kai ba za ka mallaka ba, to kai awa, who are you? Kai kake bani ci? Kai kake bani sha? Kai kake sauko min da ruwa? Kai kake noma mana? Kai kake nemo mana duk arzikin da muke ci a ƙasa? Kai kake biya mana albashin wannan namu? Sannan ka ce ni kuma ba zan yi abin da nake so kuma alhali abin kuma a ƙasa ta take, ko kuma ba zan iya amfani da shi ba sai ka yarda. Lala ina ke wannan haukan? Buhun ba da uku ma walamar su suka fara. Wai shugaban ƙasar Isra'ila ne zai kalli wai asibiti, wai Iran ta harbo bom a asibiti. Kai lalle gwado waya ji wani jikin shi. Wanzami baya son jarfa. Ashe ba daɗi. Hare-haren da suka kai asibiti ma ba za ka yi lissafa shi ba. Sun kashe mutane bila adadin. Kuma suna tsammanin kuma kowa ya ji tsoronsu. To in ba lalatacce ba, mutumin da ko ka zauna lafiya da shi bai bakka ba, yana da targeting. Ka zauna lafiya da shi ko baka zauna lafiya da shi, yana da targeting zai kore ka a wajen. To me kake jira? Ka yarda ka kaskanta a gabansa kana matsayin shugaba? To zo haka Iran dama sun haɗu tauri da tauri ne, tauri kiki. Dama can sun gaji tawaye. Su Iran ba? A.
Su sun gaji tawaye dama. To kaga yanzu tawayen su za ta yi daidai a nan. To yanzu me yasa Amerika ta shiga wa Isra'ila fada? So ta gana cutanta ko? Ina wanda suke cewa Isra'ila tana da ƙarfin da za ta yi murƙushewa Iran? Ai kai ka san haihata haihat, shattan shattan baina thara wa surayya. Ai nisan yayi wa rashin tsoron ma ba ɗaya ba ne. Dan shi a yaya da ya mutu akan manufansa. Shi haka yake. Ko a Najeriya kana gane da suke yi. Amma ba su da gaskiya suna mutuwa, bare suna da wa. Dan shi'a abe da gaskiya ma zai iya mutuwa ce shahada yayi. Bare shi aka fara takala aka zalunta. To ai dalili ya samu. Dama mai neman kuka ne aka jefe shi da wa? Kashin shanu. Haka ana tunkaran yaƙin duniya na uku ne. Sai dai mu yi addu'a Allah ya shafa wannan alamar ruwa. Idan kuma za a shiga yaƙi gadan-gadan, Allah ka sa karyewan Amerika da Isra'ila ne yanzu. Mu ne shine fatan mu. Domin ba wanda yake da ƙarfi na dindindin sai Allah. Wallahi ƙarya suke yi. Ƙarfi na dindindin, super power, wallahi shine Allah. Duk wata power tana da ƙarshe. Duk wani power da kake ji a duniya yana da limit. Akwai lokacin da zai wannan power zai losing. Baka ganin matashi majiyin ƙarfi, amma a kwana tashi fa wata rana in ka gan shi sai ya baka wa tausayi, saboda dama power ta gaba ɗaya ta wace ce? Annal quwwata lillahi jami'a. Cewa gaba ɗaya power, super power tana hannun Allah ne. Ba mai lafiya dindindin sai kai rashin lafiya wata rana. To ko me kake tunani na mutum ya kai, dama idan annabi ya ce duk wani abin da kaga Allah ya daga shi, ba wani abin da Allah yake daga shi face sai Allah ya aje shi. Da haka ko mutum ne yayi suna, wata rana zaka daina jin shi ko? Haka abin yake. To power haka power ita ma. So haka nan ana zuwa gaba ce tawa ta ƙarshe. Kuma su suka fara. Haka saboda su haka ka je ka duba a tarihi, ana cewa a yaƙoƙi da Amerika ta yi, a zama da aka yi na zaman wannan tun lokacin kafuwarta, a cikin kashi 100, kashi 6 ne bata zauna da yaƙi ba, kashi 94 cikin yaƙi take Amerika. Amma har yau ba jiha bace ta 'yan ta'adda. Kuma ka je ka duba duk ƙasashen da Amerika ta afka wa Afghanistan shekara 20, Afghanistan ne suka kai mata hari? Da Allah haka ne? Ba haka ba ne. Waye ya fara? Amerika. Amerika ta fara. Iraki ne ta kai mata hari? Amma sun zo sun dirawa Iraki. To shine Allah ya ce wa hum ba da ukum me duk inda za ga ana faɗa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, musulmin za ga shi aka fara takala. Duk inda za ka je su suke farawa. Wa hum ba da ukum awwal marra. Amma still a duniya ana faɗa cewa musulmi shine wa dan ta'adda. To me ta'addancin? Ko uwaka Iran bata ce wa Amerika ba, ko uwaka bata ce mata ba, ko uwaka bata ce wa Isra'ila ba. Ta kashe mata mambobi da yawa, ta ce ta sunkuyar da kai, ta yi haƙuri saboda tana da target ɗinta ita ma. Wannan ina gaya muku a magana ce ta siyasa nake yi fa, ba magana ta aƙida ba. Yaushe za ku ji nake magana? Saboda muna bayan Iran ne, ko ba haka ba? Magana ta siyasa muke yi, siyasar duniya kenan. Kuma siyasar ma ta duniya irin ta yankin Laraba, ba irin wa'annan jahilan na Najeriya ba. Dan shi a Najeriya ba ta shi nake ba. Dan shi a Najeriya bai ma san kanshi ma, bare ya san ma mai duniya take ciki. In banda yawon tambele a titi, mai dan shi a Najeriya ya sani? Da yawon muzahara. Ka zo ka zaunar da shi, in ya ce Kudus ya gaya maka tarihi, wala bai sani ba. Babu ne san to haka wannan zai ta zagi ne kana magana. Yanzu aka ga suna ta rubuce rubuce, Allah ya ba wa Iran sa'a bayan ta gama da Tel Aviv ta afka wa Saudiya. Kaga wannan jahili bai ma san me duniya take ciki ba. Wala bai sani ba. To haka ni ba ta ba sunan ba ma ta su nake ba. Dan na ta ganin martanonin su suna ta magana wai na ce wai Iran tana da matsala da ita ma matsalar kanta. To zaka hana mun faɗa ni? Amma yanzu muna magana ne a babin siyasa cewa An takale su, kuma kowa aka fara takala an zalunce shi. Ai albadi azlam, wanda ya fara shine azzalimi. To wanda suke cewa Isra'ila za ta iya, to me yasa Amerika ta shiga mata? Ta fitar da jirgin da tunda aka kira shi ba ta ba amfani da shi ba, ta yi amfani da shi yanzu akan Iran. Me sunan jirgin ma? G2, wani jirgi, eh? B2 ko? Ta yi amfani da shi. Ta yi striking Iran. Ana gani? A kashi 60 na mutanen Amerika ba sa goyon bayan wa wannan yaƙin da Amerika za ta shiga wa Isra'ila. Ta ce mu a kansu za mu mutu? To where is freedom of speech? Where is the democracy da suke da'awa a kai? Where is the human rights? Cewa talakawan ƙasan ka ba talakawan ƙasan ba, membobi sanatocin ƙasan ma ba sa son haka. Suna ma attempting impeachment nashi da ake ƙoƙarin yi. Suna so su impeachment ɗinsa. Amma ta shiga. To abin da nake so ku gane, ba wata ƙasa Isra'ila wata jiha ce kawai ta Amerika a wajen. Da haka ba wani abu a wajen. Da haka in ka ga Isra'ila ta faɗi, to ko dai Amerika ta kwashe kayanta a wajen ta bar wajen gaba ɗaya, ko kuma su yi zubar gade. Cikin biyu dole ya ko dai ta haƙura, ko kuma duka biyun su yi zubar gade. Su faɗi gaba ɗaya. Amma su kansa suna ji a jikinsu cewa lalle damar da Allah ya ba su ya fara zuwa wa ƙarshe. To amma sai dai fa ba girin girin ba ta mai abu ne wanda za ba mu dage da addu'a. Dan shi yaƙi ba a fatanta. Yaƙi mugun abu ne. Idan aka fara ba a san ƙarshen shi ba. Sannan waɗanda baka tsammani ma suna shiga victim cikinta. Wannan yaƙi da kake ganin ta ko na Ukraine ma yadda ta girgiza duniya bare wannan. Haka matsala ce mai girma. Mu yi addu'a Allah ya sa ya ƙare akan waɗanda suka cakalo ta. Shine kawai abin da za mu ci addu'a. Allah ya sa ya ƙare akan su waɗanda suka takalo abin. Dama ai wanda ya kira ruwa shi ruwa kan doka. Saboda haka wajibi ne mu ta addu'a wajen ganin ma. Dan yanzu idan sun gama da Iran, the next target nasu shine Pakistan. Wannan a rubuce yake, sun ma faɗa. Saboda abin da suka tsara shine ba za su yadda duk ƙasashen musulmi su yi ƙarfin soji ba. Ba za su yadda ba. Saboda a ba ƙarfin sojan musulunci ya yi dominating duniya, ya yi dominating ƙasashensu, ya shiga har fadansu. To ina kuma ga musulmi sun samu wa ƙarfin soja, da wannan ita ce barazanarsu, don wannan ita ce damar su ƙwaya ɗaya da ya rage musu. Duk wata dama da suke da shi don hana musulunci yaɗuwa, wala ya kubce musu. Abu ɗaya ya rage musu shine ƙarfin soji. To a haka ma musulmi ba su da ƙarfin soja a duniya, ba su da makamai da irin makaman da su suka tara, amma musulunci yana ci gaba da yaɗuwa kamar wutar daji. To ina ga yau an waye gari musulmi sun zama superpower, me zai rage? Ba abin da zai rage. Domin zai zama dinun ne wa daula. Ga addini Allah ya baku, sannan ga kuma shugabanci Allah ya baku. Yanzu kana kallon ƙasashen Larabawa nan ko? Duk wannan abin ba za su sha ba wallahi. In ta ci, aka ta ci Iran ba, wala dukkaninsu sai an bi su an gama da su. Ai su tunaninsu cewa wai suna zama lafiya da ita. Ai shi kafiri Allah ya ce walantar da ankal yahudu. Ba su yi da annabin ba ma, a Madina ba su yi ba, ba a yarjejeniyar zaman lafiyan ba, ba su karya alkawarin ba. To duk lokacin da kai alkawarin zaman lafiya da wani kafiri cewa shi ba zai yaƙe ka ba, za ka yaƙe shi ba, wallahi ƙarya ne, sai ya yaƙe ka, lokaci ne bai yi ba. Saboda maganar Allah ba zai yi Allah ya ƙarya ba ku yi gaskiya. Dole sai dai ku yi ƙarya Allah ya gaskiya. In har Allah zai gaya wa annabi cewa ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, ba za ku yaƙi mutanen da suka karya alƙawari ba tun farko, kuma su suka fara. Amma annabi shine sufafawa a garin Madina, amma sai da suka karya alƙawarin. Ba fa su ne sufafawa ba, bare a ce kuma su ne sufafawa, kuma sun yi alƙawarin da cewa za su zauna lafiya, za su ba wa ƙasanka aminci. Har Donald Trump na buɗe baki yana cewa muke kare Saudiya. Wannan magana da ba haka baki da baki ya fara.
Ya ce muna kare su, ya ce dole su ba mu kuɗi, muna kare su, muke kare ƙasashensu. Ma'ana abin da yake nufi, mun yi yarjejeniyar zaman lafiya ta hanyar yin yarda da sakko da kai da za su yi gare mu. Ba za mu rugurguza ƙasarsu kamar yadda muka rugurguza Iraki da Afghanistan ba da Libya ba. Ai dama dalilin da yasa muka ruguza Iraki ba su ba mu kai ba. Dalilin da yasa muka ruguza Libya ba su miƙa wuya ba, da kuma Afghanistan ba su miƙa wuya ba. Wa'innan kuma sun miƙa wuya ne yasa muka basu, shine ma'ana muna kare su. Ba wani abu ne. Ita ce kawai. To daga ran da suka gama shikenan su ne. To yanzu a Madina Banu Nadir, Banu Kai ba fa su ne su babawa ba. Annabi shi ke da gwamnati a hannunsa, amma suka zaga suka haɗa kai da kafiran bayan fage, suka zo suka yaƙi manzo Allah. A wannan lokacin ne fa aka yi Gazwatul Ahzab, yaƙin da ba a taɓa irin shi ba, domin sahabbai ba su taɓa tsammanin za su dawo ba ma. Domin ka jibe yadda Allah ya ma ba da labarin yaƙin. Ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan, Allah ce wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna me basira. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zagatil absar, sai ce me, wa balagatil qulubul hanajir, sai ce wa tazunnuna billahi zununa, sai ce hunalika butuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. Ka duba yadda yake Allah ya kira yaƙin, wato sai da aka yi wani girgiza mai tsanani dan kasancewa ba ƙaramin abu aka yi ba. Allah ya ce taimakon da na wasu masu imani iska na sa aka hada iska kawai daga ciki iska sai da ta taya su yaƙi, sannan suka yi nasara a kansu, saboda zobe suka yi wa masa annabi, ba inda za ka baka gudu, zobe suka musu, kuma sun fi su yawa, sun ninninka sa annabi yawa. Wallahi Allah ya ce a lokacin sai da zukatan mumunai za a ga mutum kawai saboda bala'in tsoron mutuwa, mumuni ne fa, idan shi ya tulluko ko kyafta ta bi saboda bala'in tsoro, sun ga bala'i. Wannan fa annabi ya ce su zauna lafiya ne tsakaninsa, ba zai yaƙe su ba. Kuma shine su fafawa lokacin, shine da gwamnati a Madina suka mishi wannan. To bara a ce su ne ke da nukiliya ba ku da shi, za su baku ku yi sallah, za su baku ku yi azumi ko mene, amma ba za ku riƙe gwamnati ba. Shine manufa ai. Ko a Najeriya ma haka ne, za su baku yi sallah amma ba za ku ba malamin da zai ba wani da babbar barazana a ce masu.